Laifina Ne, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Ban ƙarasa maganar ba, na ji ya damƙi gashina. Ran shi a ɓace, nan take idanuwan shi suka koma ja. Kafin in ankara, sai ga hawaye a idon Dr. Sagir yana faɗin, "Sai kin faɗa min uban waye ɗan shegen? Cikin da na yi miki kike nufi? Har kike iƙirarin sai kin zubar? Wallahi Fatima, da kin raina kanki. Yanzu tun kafin baby na ya fito duniya har kin fara goranta mishi ko? Na gode da abin da kika yi min, kuma ki daina ganin ina ƙyale ki don kin ce ba za ki sha tea ba. Wato kar baby na ya samu shi ma ya sha ko? To wallahi sai kin sha, ko kuma ranki ya ɓace. Yanzu dan na fi son cikin nan da kowa wallahi." Gabana na ji ya faɗi, yanda na ga Dr. Sagir lokaci ɗaya ya canza, duk ya rikice. Saboda na ce ɗan shege, idanu sun yi jawur har da hawaye. Ran shi a ɓace ya bani kwaf ɗin yana rantsuwar sai na sha. Ni kuwa hankalina ya tashi da na ga Dr. Sagir ya ɗauko belt ɗin shi ya naɗa a hannun shi ya ce, "Wallahi idan ban sha tea ɗin nan ba sai ya zane ni." Kuma da alama da gaske yake yi. Ni kuwa da na ga haka tsoro ya kama ni. Da na anshi tea ɗin nan take na shanye. Kafin in ce me sai na ji ƙarfin jikina ya dawo normal. Duk da haka Dr. Sagir bai ajiye belt ɗin ba, sai ya zauna yana yi min gargaɗi yana faɗin, "Wallahi Fatima, idan kika sake kushe min baby, ranki idan ya yi dubu sai ya ɓaci. Ki taɓa komai amma banda baby na, kuma ina son ki sani idan cikin nan ya samu matsala to laifinki ne. Ina so ki san wannan, kuma ba ƙyale ki zan yi ba." Ni kam kallon shi kawai nake yi. Wani abin idan Dr. Sagir ya yi shi, ji nake yi kamar ni matar shi ce. Ko mantawa yake yi ne oho. Misalin ƙarfe 10 na safe, ina nan ina jiran Dr. Sagir ya fita. Zuwa nake so in yi, amma har yanzu bai fita ba. Ni kuma da na ba shi da niyyar fita, na sauko zuwa babban falo tare da hijabi na. Ai ganin shi na yi yana kallo. Ɗaura fuska na yi da na gan shi, dan na san dole zai yi min magana. Ai ko yana gani na ya ce, "Mana, ke ma kin sauko kenan. To zo ki zauna a nan." Banza yi da shi. Sai ya ga na yi hanyar fita. Ai ko da saurin shi ya taso zuwa gare ni. Sai na ga ya tara gabana yana faɗin, "Ina yi miki magana kin yi banza da ni? Ina za ki je?" Da sauri na ce mishi, "Zan bar maku gidanku ne." Cikin ɗaga murya ya ce, "Ki faɗa mun, ko Surayya ce ta yi miki wani abu yanzu in ci ubanta." Ni kuwa banza na yi da shi, ko kallon shi ban yi ba. Kawai sai na ga ya sa ma ƙofa key. A zuciye ya haura sama ɗakin Surayya. Ni dai ina nan tsaye, ban san me yake faruwa ba. Sai kukan Surayya na ji, da alama dukanta yake yi, don ina ji tana ba shi haƙuri. Hakan ya sa na yi saurin hawa sama na je ƙofar ɗakin. Ai ko ina zuwa na ji ƙarar saukar bulala. Ita kuwa sai ihu take yi tana ba shi haƙuri. Tana faɗin, "Wallahi yaya ban kori Anty Fatima ba daga gidan nan, don Allah ka yi haƙuri." Ina jin hakan sai na ji ta bani tausayi. Har zan shiga ɗakin in cece ta, sai wata zuciyar ta ce, "Kin manta jiya bata zo ta cece ki a hannun Dr. Sagir ba?" Wata zuciyar kuma ta ce, "Ai tsoron Dr. Sagir take yi, bata isa ta zo ba." Abin da ya bani tausayi, sai na ji tana ambatar sunana tana faɗin, "Wayyo Anty Fati, don Allah ki zo ki cece ni. Yaya zai kashe ni." Ai ko da sauri na shiga cikin ɗakin. Abin tausayi, sai jibgarta yake yi kamar ba ƙanwar shi ba. Ni kuwa da gudu na isa inda take. Rakuɓe na shiga tsakaninsu, sai na ji Dr. Sagir ya ce, "Tima, ki matsa daga nan. Yau sai na koya ma yarinyar nan hankali." Surayya ko jikinta har rawa yake yi, sai haƙuri take bashi. Ni kuwa ban matsa ba daga inda nake. Sai na ji Surayya ta rungume ni tana kuka tana faɗin, in ba wa yaya haƙuri, ita bata san laifin da ta yi masa ba. Shi kuwa Dr. Sagir kallon mu yayi, ya ga babu ta inda zai doki Surayyar saboda ta rungume ni. Don idan har ya ce zai doke ta, to dole sai dai ya dake mu gabaki ɗaya. Hakan ne ya sa ya wurgar da belt ɗin ya fice a ɗakin. Surayya tana ganin ya fita, sai na ga ta sake ni ta duƙa ƙasa tana kuka sosai. Ni kuwa sai na ji ta bani tausayi.
Saboda na san a kaina Dr. Sagir ya dake ta, a kan laifin da bata yi ba. Ni ma duƙawa na yi na fara bata haƙuri. Ita dai bata yi magana ba, sai kuka take yi. Hakan ya sa na bar mata ɗakin zuwa babban falo. Lokacin da na zo babban falo kuwa, sai na gan shi a buɗe. Don haka da sauri na fita zuwa gate. Ai ko ina zuwa sai ganin Dr. Sagir na yi da masu gadi. Ina fitowa sai ya nuna ni ya ce, "Ita ce. Ban yarda ku bar ta ta fita ba. Idan ta fita, to a bakin aikinku." Ina kallo babu yanda zan yi. Mom ta sauka daga kan gadon da muke kwance. Ni kuwa kuka na fashe da shi, don gaskiya a yanzu bana son in kasance ni kaɗai a ɗaki, saboda na san halin Dr. Sagir, babu kunya ko tsoron Allah a tare da shi, in dai har buƙatar shi ta motsa. Mom kuwa da ta ga ina kuka, hakan bai hana ta bin umarnin mijinta ba. Ta sauka kan gadon, ko kallo na bata yi ba sai da ta kai ƙofar fita. Sannan ta ce, "Fatima, ki yi haƙuri ki kwanta. Idan kin ji ba za ki iya kwanciyar ba, ki je ki yi alwala ki yi sallah ki roƙi Allah gafara." Tana gama faɗin hakan ta yi saurin ficewa tare da kulle min ƙofa. Ni kuwa zaune na yi inda ta bar ni, ina kuka, tare da tuna irin tsantsar son da mamanmu ta nuna min. Amma ga shi lokaci ɗaya son ya koma ƙiyayya, sanadin yaudarar da Dr. Sagir ya yi min, ya raba ni da mamanmu. Ba zan taɓa yafe mishi ba. Ina cikin hakan sai na ji alamun motsi, kamar ana son shigowa ɗakina. Ai ko gabana na ji ya faɗi, tare da fargabar kar dai a ce Dr. Sagir ne yake son shigowa. Da sauri na je wajen window na leƙa, ai ko shi ne na gani. Da alama bedroom ɗin da nake yake son shigowa. Da sauri na saki labulen, gabana sai faɗuwa yake yi. Na rasa inda zan shiga. Hawaye kawai nake yi tare da nadamar abin da na aikata. Tabbas tun farko ni na jawo kaina. Da sauri na shige bathroom na sa key, tare da jinginawa jikin ƙofar. Na dafa ƙirjina ina mai addu'ar Allah ya sa ba shi da key ɗin bathroom ɗin. Ina jin lokacin da Dr. Sagir ya murɗe ƙofar ɗakin a hankali ya shigo. Amma sai ya ga bai ga kowa a ɗakin ba. Ni kuwa ina jin ya shigo, ban san lokacin da na fashe da kuka ba, har sai da ya ji ƙarar kukan nawa. Maimakon ya fita daga ɗakin, sai na ji ya zo inda ƙofar bathroom ɗin take, yana murɗawa iya ƙarfin shi, tare da kiran sunana. Ni kuwa daga can cikin toilet ɗin na ce mashi, "Wallahi in dai har baka bar ɗakin nan ba, to zan yi maka ihun ɓarawo." Dariya na ji ya yi, tare da cewa, "Tima na, ni da gidanmu ki ce za ki yi min ihun ɓarawo? Lallai akwai ƙuruciya tare da ke." Ni kuwa kuka na ci gaba da yi, don na san bai yi ƙarya ba, gidansu ne. Amma ni kuma na sa a raina, yanda Dr. Sagir ya sa ni cikin baƙin ciki, wallahi ni ma sai na sa shi ya ɗanɗana baƙin cikin. "Tima na, don Allah ki taimaka min, ki buɗe min in ganki, sai in koma nawa ɗakin. Ganin ki kawai zan yi, babu abin da zan maki." Ni kuwa cikin ɗaga murya na ce, "Ba zan buɗe ba. Wallahi, insha Allah yau baka isa ka yi nasara a kaina ba. Kana abu sai ka ce bunsuru? To yau na fi ƙarfinka, maye kawai." Ji na yi cikin ɓacin rai ya ce, "Fatima, ni kike ce ma bunsuru? Lallai wuyanki ya yi ƙwari da yawa. Ina so ki sani, wata rana idan na riƙa ki, sai kin faɗa min waye bunsuru, kuma waye maye. Don kin ga ina kula ki shine za ki rinƙa faɗa min duk abin da ya fito daga bakinki ko? Wallahi yau na so a ce su Dad ba su kwana a gidan nan ba. Da sai na fita na nemo masu buge ƙofa su buge min ƙofar nan in riƙa ki, da sai kin faɗa min waye bunsurun." Ni dai ban ce komai ba, sai kukan da nake yi cikin raina. Ina jin daɗin kwana da su Mom suka yi yau a gida. Da na shiga uku wajen Dr. Sagir. Mun fi ƙarfin minti 20 a tsakaninmu, babu wanda ya yi magana. Ni a zatona ma ya fita, wai ashe bai fita ba. Na gane hakan ne lokacin da na ji shashsheƙar kukan shi. Gabana na ji ya faɗi, Saboda a duniya na tsani in ji namiji yana kuka. Amma kash, komai kukan da Dr. Sagir zai yi, ba zan taɓa buɗe ƙofa ba, saboda haramun za mu aikata. Cikin kukan na ji ya ce, "Don Allah Tima, ki taimaka min, ko ganin ki ne in yi. Wallahi a matse nake, ki yi haƙuri don Allah." Ya faɗi hakan muryar shi na rawa. Mamaki Dr. Sagir ya bani, saboda na lura da shi, idan yana cikin wani hali na buƙata kuka baya bashi wahalar yi, kamar mace. Wato sai idan ya biya buƙatar shi sannan zai koma jajirtaccen namiji. Ni dai ban ce komai ba, ina cikin toilet ɗin. Amma har ga Allah, idan na ɓoye maku, ba zan ɓoye ma Allah ba, jikina ya yi masifar sanyi saboda kukan da Dr. Sagir yake yi. Gashi dare ne, babu abin da yake tashi a ɗakin sai sautin kukan shi. Ji na yi ya ce, "Fatima, wallahi ban san meye sex ba. Me ke ce kika koya min tun lokacin da na fara ganin pictures ɗin breast ɗinki. Wallahi har yanzu pictures ɗin ya ƙi ya ɓace a brain ɗina. Idan ina tunawa sai in ji na kasa control ɗin kaina." Ya so ya ƙarasa maganar, amma kuka ya ci ƙarfinsa. Ni kuwa daga cikin toilet ɗin na ce, "To me yasa ka ce in tura maka? Ai kai ka ce in tura maka, ni ma ai ban taɓa sex ba. Kai ne ka ci amanata, ka raba ni da budurcina. Yanzu ya kake son in ce ma duk namijin da na aura?" Shiru yayi yana sheshsheƙar kuka, don ko magana ya kasa yi, sai da aka ɗau lokaci sannan ya ce, "Tun farko, inda kin yarda mun yi auren sirri, wallahi da baki isa ki hana ni kanki ba. A yanayin da nake ciki yanzu, ni kaɗai na san yanda nake ji. Tima, ki taimaka min. Ko sau uku ne in yi, don yau ko sau biyu ba zai ishe ni ba wallahi." Dariya ya bani, sai ka ce irin matar shi ɗin nan. Har sai da dariyar ta fito fili ya ji, sannan na ce mishi, "Wallahi yau ko sau ɗaya ne ba za ka yi ba. Kai, bara ka ji, babu wanda ya isa ya sake taɓa jikina har sai da aure." Cikin muryar kuka ya ce, "Wallahi Fatima zan aure ki, ki yarda da ni." Cikin ɗaga murya na ce mashi, "Yanzu abin da kake yi da ni, kana so a yi ma Surayya shi?" Shiru yayi ya kasa magana. Ni kuwa na ci gaba da cewa, "Ni ba zan yarda da kai ba, idan kuma da gaske kake yi, ka matsu, to ka je ka yi da Surayya, kuma insha Allah gobe zan bar maka gidanku." Ji na yi ya ce, "Fatima, ta yaya za a yi in je ma Surayya? Haba, ai ƙazantar sai ta yi yawa. Ba zan iya ba. Bara ma ki ji, ni idan ba ke ba, ba zan iya sex ba, saboda ke kika koya min, da ke na saba." Kuka na fashe da shi. A rayuwata na tsani ya ce ni na koya mishi sex, duk da cewa da yarda ta aka yi na farko, har da bashi haƙuri na yi, kuma ni ce sanadiyyar faɗawar shi a zina. Ma'ana tun lokacin da na ɗora sex pics ɗina a DP, tun a ranar ya rikice a kaina. Ni kuma dalilin da ya sa na ɗora saboda ya so ni ya aure ni, kuma saboda na san ba ni da fans shi ya sa na ɗora. Don haka shi kaɗai ya gani tun a ranar. Kuma na rinƙa ganin jarabawa iri-iri, kuma na yi nadamar ɗorawar. Haka Dr. Sagir ya rinƙa bani haƙuri akan in buɗe ƙofa, amma fir na ƙi. Wallahi fans, a ranar haka muka kwana da Dr. Sagir, shi yana ƙofar bathroom, ni kuwa ina cikin bathroom. Haka muka tsaya har asuba. Dr. Sagir da naci, sai da ya ji an kira sallar asuba sannan ya yi hanzarin zuwa ɗakin shi, ya yi saurin yin wankan janaba, duk da bai yi komai da ni ba, amma sai da ya yi wanka. Yana gamawa kuwa ya ɗora alwala ya yi saurin fita masallaci. Ni kuwa sai da na tabbatar ya fita, saboda ina ɗakin sama ina kallon fitar shi. Ina ji yana yi ma masu gadi magana, duk da cewa bana jin abin da yake faɗa musu, amma da alama faɗa yake musu akan su je masallaci sallar asuba, don na ga yana fita kowa ya tafi wajen famfo domin ya yi alwala. Ni ma tawa alwalar na yi, na zo na shimfiɗa darduma Na tada sallar tawa tare da neman tsarin shaiɗan da ta Dr. Sagir.